Alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 17 ga watan 4, 2022. Za mu shiga Suratul Talaq insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن، فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Talaq, wannan sura ce da take magana akan saki. Suratul Talaq madaniya ce khassa, kuma muka ce ana kiranta da Suratul Nisa'i as-Sughra. Ayoyinta 12 a ruwayar sauran malamai, 11 a ruwayar na jiya na yi magana kuka gyara muku. To a farkon aya sura Allah madaukake yana kira ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, idza tallaqtumun nisaa, idan za ku saki mata, fa talliquhunna, to ku sake su, li iddatihinna, wato mustaqbili iddatihinna, suna masu fuskantar iddarsu, wa ahsul idda, kuma ku kididdiga iddar, ku kiyaye ta. Anan Allah maɗaukaki ya kira manzo sallallahu alaihi wasallam, khitab lin nabi, ana nufin annabi ne sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa gaba ɗaya. Wasu suka ce al-khitabu lin nabi wal muradu ummatuhu, an yi magana da annabi kamar an ce ya ayyuhan nabiyyu qul li ummatika idza tallaqtumun nisaa, ya kai wannan annabi ka gaya wa al'ummarka idan kuka tashi sakin mata ga yadda za ku yi. To khitab a cikin Alkur'ani yakan zuwa da fuskoki daban-daban. Akwai wanda za a yi magana da annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shi ɗin ne ake nufi banda wani. Akwai kuma wanda za a yi magana da annabi amma ana nufin shi da al'ummarsa gaba ɗaya, kamar nan idan tallaqtumun nisaa, domin annabi ya saki mata. Sannan kuma za a wajjaha magana, maganar ba za ta shafi annabi ba ta ko'ina, sai dai al'ummar kaɗai ake nufi. Inda ake magana annabi kaɗai ake nufi, kamar a ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajak. Wannan annabi kaɗai ake nufi, ba wanda zai shiga ciki. Amma yanzu nan zai shiga, annabi zai shiga, wani annabi zai shiga, idza tallaqtumun nisaa. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam yayi saki, ya saki Hafsa ko? Sai mala'ika ya zo ya ce masa raji'ha fa innaha sawwamatun qawwama, mai da ita, ita mai yawan azumi ne, mai yawan sallah ne, kuma ita matarka ce a cikin aljanna. Sai annabi ya mai da ita. To akwai kuma maganar da Allah zai yi wanda bai shafi annabi ba ta kusa ko nesa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce wa bil walidaini imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Wannan annabi bai shafe shi ba, al'umma ake wa magana, domin annabi iyayensa sun rasu tun yana ƙarami, mahaifiya rasu yana ciki, gyatuma ta rasu yana ƙarami. Yana an ce ayi biyayya ga iyaye, annabi an ce ya sanar ne, amma ba shi ba ne, shi iyayensa babu su.
Anan kenan, ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa, ana nufin mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fara maganan da shi ne saboda girmama shi, kuma a nuna mana magana abin yana da girma tunda akan shi aka fara. Kamar inda Allah ya ce, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin. Gashi an fara da Annabi, ya ce ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da matan mu'mini su rufe jikinsu da jilbab ɗinsu. Ka kenan dokar daga sama aka fara. To anan kuma maganar saki ta shafe mu duka al'umma. Allah ce idza tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, ai idza aradtum an tutalliqun nisaa, idan kuka yi nufin sakin mata. Wannan ya nuna tallaqtum ayyuhar rijalu, tallaqtumun nisaa, kenan maza su ne masu saki, mata su ake saka. Namiji shi ke aure kuma shi ke saki. Mace aurenta ake kuma sakinta ake. Mace ba ta saki. In ba ta son auren ta nuna ba ta so, in an ce an sake ta to an sake ta, amma ba a sake ta ba, ba ta da iko ta rubuta maka takarda daga yau na sake ka, in ka tashi daga aiki kar ka zo gida. Babu shi. Namiji ne zai yi saki. To menene saki? Saki a harshen Larabci ana amfani da ita ga sakin abu ya tafi. Atlaqtun naqata idza arsaltahu. Amma saki a harshen shari'a shine hallul isma almunaqida bayna az-zawjayn, warware kullin halacci da ke tsakanin mata da miji, warware shi, wannan shine saki. Saki kuma yana faruwa da ababai daban-daban. Yana faruwa da magana, yana faruwa da rubutu. Magana kuma iri biyu ne, akwai at-talaqus sarih, akwai kuma al-kinaya. Talaqus sarih shine mutum ya ce da mace tallaqtuki ya fulana anti taliqa aw anti mutallaqa aw tallaqtuki, wacce ke sakakkiya ce daga yau, ke na sake ki, shikenan ta saku. Kaga wannan lafazi da sarih. Ko kuma igiyar sakinki yanzu ya koma wuyanki, habluki ala gharibiki. Ana kinaya kuma ta fuskar kamar mutum ya ce da matarsa ki je gidanku. Ki je gidanku lafazi ne yana iya ɗaukan saki, yana iya ɗaukan ki je sai na dawo, ko ki je ana kiranki, ko ki je ki ɗan huta sai na yi shawara. Yakan faru ya zama saki a lokacin da mutum ya yi niyan saki. Ita kinaya tana buƙatar niyya, amma lafazi sarih, mutum ya zo ya ce da matarsa ke wacce na sake ki, sannan a zo a ce malam ka yi niyya ne da kake sake ta ko ba ka yi niyya ba, ba a buƙatar wannan. Amma ki je gidanku, ko kuma ka yi masa da ta gurma, ni da ke igiyan na warware, me kenan? Saki. In kurame ne ta saku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi saki da wannan lafazi, ki je gidanku, alhiqi bi ahliki, ga matar da ta ce a'udhu billahi mink. Kuma akwai wanda ya ce alhiqi bi ahliki amma ba saki yake nufi ba, shine Ka'ab bin Malik. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada su wani ya zo wajen iyalinsa, sai ya ce da ita alhiqi bi ahliki, saboda haka ki je gidanku ba saki ba ne, sai yayi niyya. Saboda haka saki kuma wanda yake da ikon saki shine wanda yake da igiyar aure a hannu. Kanin miji ko yayan miji ba zai saki matar ba, uban miji ba zai saki matar ba, balle kuma uwa. Wanda yake da igiyar shi zai saka, sai dai in ya ba da wakilci, ya yi wa kaninsa waya, ka je ka ce da wacce na sake ta, shi Manzo ne yanzu. Kuma idan ya rubuta takarda ya aika mata, ya shiga hannunta, ta saku. Ana saki a waya, ana saki a text message, ana saki a WhatsApp voice mail, duk ana saki. Wani zai ce, to ai text ya rubuto, ai a waya ne, wayan shi ne ya turo ko ba shi ba. Kawai abin da ake buƙata, ana bukatan tathabbut. Don wani yakan iya ɗaukan wayanka ya rubuta matarka ya sake ta, alhali ba kai ka saka ba, yana faruwa. Kishiya tana iya ɗaukan wayan mijinta ta tura wa kishiyarta saki, yana faruwa, tunda an samu matar da tana sakin kanta. Ba ku ji ba ne? Ba ta son zama da mijin, shine ta rubuta takarda, shi wane daga yau ya saki wacce, kuma ta miƙa wa iyayenta takardan, shi ya sake ni. Ya ce shi bai sani ba. Ba ku ji ba kenan. To an yi haka. Saboda haka saki an shar'anta, tunda fa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, da at-talaqu marratani, da fa in talaqaha fala tahillu lahu idza tallaqtumun nisaa. Kenan ana saki. To amma yaushe ake yin saki? Ana yin saki ne idan buƙata ta kama. Babu wani malamin addini da ya yaba wa saki, sai ta kama ake yin ta. Innama talaqu an watari. Ibn Taymiyyah yana cewa abu ne wanda ake kinsa, sai in ta kama ake yi. Ba sharrun labudda minhu ne, sai an rasa dukkan kofofi sannan ake fita ta ƙofar saki. Duk wata hanya da aka bi don a zauna lafiya ya ƙi samuwa, ta wannan lokacin sai a yi saki. Kuma saki aka ce ahkamu na shari'a suna shiga, akwai inda zai zama wajibi, akwai inda zai zama haram, akwai inda zai zama makaruhi, akwai inda zai zama mustahabi, akwai inda zai zama mubah. Imam Nawawi shi ya ce kai, anya saki zai zama mubah kuwa? Abin da ya sauyi tarafain, da kai saki da kar kai saki duk ɗaya. Masu cewa zai yi suna suka ce mutumin da shi gashi yana da auren bai kula ba, inda auren da ba auren duk zai zauna. Rashin aure ba zai sa shi yayi wata damuwa ba, da auren ma shi bai kula ba. Suka ce wannan to in yayi sakin ma ba komai. To amma wanda wajibi ne yayi saki shine idan matar zama da ita zai zama larura, hatsari ga rayuwarsa ko rayuwarta, ko addininsa ko addininta. To a nan babu zancen zaman aure. A da yawa yau yanzu ana sadaukar da addini don a zauna aure lafiya. Ba ta addini amma ya yadda ya zauna da ita, bayya addini ta yadda ta zauna da shi don kawai ana kyalkyalin son juna ko kuma a ce an haifi 'ya'ya. Amma ba a zama idan har ya ta'azzara, in zai kai ga a rasa addini ko a rasa rayuwa. Ana so a yi saki idan mutum yana tsoron ba zai iya sauke hakkin matarsa ba. Misali, kana da yawan tafiye-tafiye ko ka shagaltu da aiki, kana fita da sassafe, ba ka zuwa da wuri, in ka zo a gajiye, kuɗin cefane ma da kyar kake bayarwa, ko ka rubuta ka ajiye ka tafi. Kullum ana neman ka sai korafi, an yi nan an yi nan. To yanzu yana da kyau ka sake ta, in za ka aura ka auri irinka, wanda ita ma mai zirga-zirgar ne, sai ku zauna lafiya. Saki zai zama haramun idan sakin zai kai ga cutarwa, musamman matar. Idan ka sake ta za ta shiga wani hatsari na salwantar da rayuwa, to kada ka zama dalilin na salwantar da rayuwa. Ko kuma idan aka raba auren, shi yana son matarsa, in aka raba auren zai shiga wani yanayi, kamar yadda wasu Allah ya su da wani irin zuciya da ba sa iya mallakan zukatansu. In sun so abu suna makauniyar so, abu kaɗan zai tayar musu da hankali ya fidda su a hayyaci. To irin wannan sai a bi a hankali a kiyayi sakin. Yaushe za a yi saki?
Saki za a yi ne idan an hau matakai da aka shimfiɗa guda huɗu, na biyar shine saki. Mutum yana zaune da iyali, abubuwa suka faru, abin nan na ɓacin rai, ta yi maka ne ko ta yi wa naka ne ko kai ne ka yi mata, ita ce ba ta son zama, to ba shi kenan ba kawai da mace ta ce ba na son ka kai saki, ko kuma mijinta ya ce ba ya son ki zai sake ki, to ki ka sake ni mana. A'a, akwai bukatan wata nukta da nake son maza su mai da hankali. Idan ka auri mace, kafin ka aure ta, ina ganin sai ka ganta, ka santa, ka so ta kafin ka aure ta. To ka karanci hankalinta da tunaninta da lafuzzanta. Bayan ka aure ta, a kuna zaman lafiya, ka fahimce ta, ya yanayin maganganunta, shin tana girmama ka, shin tana da lafazi mai kyau, shin tana da ladabi, tana da kunya, ko kuma a kullum tana nan gazau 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 ne. Abin da yasa na faɗi wannan nukta, mata da yawa ana sakin su ba tare da laifinsu ba. Me yasa zaka ce ba tare da laifinsu ba? Saboda shedanu za su fura musu kunne. Kuna zaune lafiya, ka fita, kana dawowa da yamma sai ka ganta a birkice, ka yi sallama bata ansa ba, ina abinci na? Yana kicin. Ka je ka ɗauka kaci, kana ganin ta kawai tana hancin ya kumbura, idon ya zama wani iri, sai nishi take fu fu fu, ta zira maka ido, ta zare ma ido. To abin da nake baka shawara a lokacin, ka lazimci Ayatul Kursiyu. Ba matarka bace, wani ne ya zo yana so ya raba ku. Kuma duk abin da za ta yi, kar ka fusata. In ta zage ka, ka ba ta haƙuri. Idan Allah ya sa nasara ta farko da zaka gani, in ka yi nasara kan shaidanin, zaka ga ko ta yi kuka ko ta yi azan zuci, to ta fara samun hankalinta. Amma kawai kai namiji, kai ka auri mace, ka ajiye ta lafiya kalau, ka fita ka dawo tana birkice, ta ci kume ka, ni kai sa ka sake ni, waye me kawo takarda, shikenan ka ce na saka. To yanzu waye yake da haukan? Kai da an ce kawwamuna ala nisa, kawwama din kayyumiyan ka din ba wai a cin abinci ba ne da kuɗin cefane ko kan gado. A'a, lokacin da matsala ta taso, ya za ka yi ka kashe wannan wutar? A nan ne zamanka namijin yake. Idan ka ga mace tana abin da ba daidai ba, yau ta yi, gobe ta yi, ka ga alama za ta saba maka, Allah ya gaya mana: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن. Daga mafarin rabuwa kenan, nushuz, ta kame, ta daga kai, ta ƙi bin umarninka, ta saba maka, me ya kamata ka yi? Fa'iduhunna, ku yi musu wa'azi. Wa'azi kuma ya ake yi? Bil hikma wal mau'izatil hasana. Kyakkyawar wa'azi za ka yi. Ba zan damu ba an mun cinye lokacin akan wannan ayar. Za ka yi mata wa'azi. Wa'azi kuma ana yi da harshe, ana yi da aiki, ana yi da kuɗi, ana yi da mu'amala. Fa'iduhun, ka yi mata wa'azi. Wata za ka zauna ka yi mata wa'azi, kin ga Allah ya ce kaza kaza wa, za ta yi dawo hayyacinta. Dama tana da tsoron Allah, sai dai bata fahimci abun ba ne. Wata kuma tsoronta yana wajen kuɗi. Fa'iduhunna, to za ka yi mata wa'azi da sake mata aljihunka. Wata kuma mai kwaɗayin ciye-ciye ne. In ka tashi sai ka garzaya ka sayo irin gas meat ɗin nan da wani biredi mai ɗumi haka. In ka zo ka bar mata, yanzu kamar kana kiwon dabba ne. In ka zo ka ajiye mata, kar ka ji kafa kuma kawai ta cinye kayanta, da wani ruwa mai sanyi ta zuba.
Sai ka ji firejan yana sauka. In ta zo ma har kunya za ta ji. Wata kuma wa'azinta shine ka ɗauke ta a mota ku je wurin wani danginta ko danginka, ita dai ku ɗan sake da ita, shi take so. Kun gane ai? To wa'azi yana zuwa ta kowace hanya. Ba kawai ka zo kana Allah ya ce, sai a ce ma sannu Malam Abba Aji. Abinda za a ce ma kenan. Sai ka yi wa'azin ka gama, sai ce to ka gama, to gafarta malam, Allah ya saka da alkhairi, na gode. Akwai irin wa'azin da ake so kowane lokaci da irin abin da ya kamata yi. To ka yi wa'azi, irin hanyoyin da ya kamata ka yi wa'azi. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce tahadau tahabu, ku ba da kyauta, hadaya, soyayya ta zauna tsakanin. Yanzu namijin da yake sakewa matansa da wanda yake rowa ga matansa, so alaka ba daidai ba ne, akwai bambanci. To fa'iduhun wahjuruhunna fil madaji. Mataki na biyu, ku kaurace musu daga shimfiɗa, ka ɗauke mata wuta, ba ka da bukatanta. Wannan ɗaukewan wuta kuma ba ka zauna a can ta zauna a can ba, ta zo ko ka zo ɗin, ka yi yadda kake yi na da tsaf-tsaf ɗinka, ka annaka ta'ti wala ta'ti, kamar za ka zo ba za ka zo ba, ka ki kula ta, ta yi kwalliyan, ta yi wannan, ka yi burus, duk abin da ta yi kamar baka gani ba. Ta yi wata tsokana ma, ka yi diraya ɗinka. Kai kuma yanzu don wani abin ɗan kaɗan da aka yi ma ka mance, ni fa wallahi kaza kaza, ka cije, sai kaga ta ɗan kai makura, sai ka maka ɗan sauko, sai ta sauka, ku yi balance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tahjur illa fil bayt. A ɗaki ne kawai zaka kaurace mata, ba wai kai mata fishi burus burus hakan nan ba. Wahjurhunna fil madaji. In wannan bai yi ba, bayan wancan na farkon, na uku shine wadribuhunna, ku buge su. Wannan bugun wani irin bugu ne? Darban ghaira mubarrih, ba bugu mai tada jiki ba, bugu na ladabtarwa, bugu na nuna cewa ka fusata. Yaushe ne bugu zai yi tasiri? Zai yi tasiri ne ga mazajen da ba sa dukan matansu. Amma kai da dama abu kaɗan ka daki matarka, yau ka dake ta, jiya ka dake ta, ka fasa mata baki, ka kumbura mata goshi, ka cije mata hanci, wani har kunnen matansa yake ciza da sunan faɗa. Ai abin kunya ne. To kana mata haka kuma ka zo ka ce za ka buge ta don ladabtarwa, ai bai taso ba. Ya zama bugun ba halinka ba ne. Duk ran da ka ɗaga hannu ka dafa mata, ta san cewa to ashe fa ka fusata, komai zai iya faruwa yanzu. Kaga za ta sauko. Kaga Allah ya nuna mataki na bugu shine na ƙarshe, sai ya ce fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Idan suka bi ku, kar ku nemi hanyar zaluntar su. Ba wai sai a ukun ba ko a farkon. Fa'iduhun, kai mata wa'azi sai ta bi. Sai ka ce, ha, ashe in nace Allah da manzo tana ji, shikenan. Ka zo ka yi mata danniya, ta fusata. Ai Allah ya ce inna Allah ma'as sabirin. Ka ce ta yi haƙuri, kana shiga hakkinta kenan. In ta bi Allah da manzo ta kiyaye, kai ma ka sauka. Idan ka ƙaurace daga shimfiɗa ta gyara, to kar ka ce yanzu ka gane hanyar cutar da ita. A'a, kai ma sai ka sauko a yi balance. Haka wajen bugun ma, in ta dawo kar ka ɗauka bugun kuma hanya ce ta cin zalunta. To wannan uku duk bai yi ba, har yanzu rigima na nan. Na huɗu shine me? Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman, a samu mai hukunci wajenka, mai hukunci wajenta, ko alwalinta, ko daga iyayenta, kai ma wasu iyayenka ko wasu abokananka. A samu masana addini ciki. Malamai suka ce ma an kira su hakam ne don ko ta kai a raba auren suna iya rabawa in an ga zaman ba zai yi kyau ba. Amma Allah ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahum, in har gyara suke so Allah zai datar da su. To a nan sai a zauna a tattauna me ke faruwa, gashi nan ga ta nan, ga wannan ga wa'annan, kuma ya zama akwai neutral people wanda ba sa goyon bayan wani. Wani yarsa ce amma ba zai goyi bayan ta ba, yana goyon bayan gaskiya. Wani ɗansa ne, gaskiya yake goyon, irin su ake so.
Amma uwa ko uba da suke ganin yarsu ce da gaskiya, kaga abin ba zai yi ba. To a zauna sai a yi narrating, wa ke da laifi, daga ina aka fara, a saurara tun daga farko, a kawo points ɗin da za mu yi amfani da shi, ba irin maganganun da ba su da amfani ba. Da ya kira ni da na zo, akwai wani mutum yana tsaye, sai mutum ya ce masa kaza. To kaga maganan wani mutum babu shi cikin maganan mu nan. Ba yi maganan ya ce min na ce masa, ya yi min na yi masa, bai yi min ba ban yi ba, a tsakanin da magana za ta idan aka saurara a duba ta wa yake da laifi, mai laifi a bashi laifinsa, mara laifi a bashi haƙuri, mai laifi ya nemi yafiya, kuma a ɗauki mataki na kar abin ya sake faruwa zuwa gaba. Wannan shine amfanin hakamai. Idan hakamai ne suka shiga abu bai yi ba, to mataki na ƙarshe shine rabuwa. In ba a manta ba, na faɗa a baya, ba don kuma nake mayar da mutane baya baya ɗin nan ba, saboda a dinga tunawa da abin da muke faɗa. Ba ma so a zama kamar kullum abu sabo muke faɗa. Na faɗa baya cewa idan mutum yana so ya saki mata, to ya zauna ya tambayi kansa, shin yanzu idan na sake ta zan iya haƙura? Har yaushe in ba ni da wata mata, har yaushe zan yi tanadi kafin in yi aure? Wannan kaɗai ya ishe ka ka fasa saki. To yanzu kana zaune da mace, kai abu kaɗan ka sake ta, wata uku huɗu ita ta gama iddanta, jinin nakinta guda uku, ta je ta aure, kai har yanzu kana kan baka cika akwati ba, kana kan sayan ɗan kwali da takalmi, ita kuma tana gidan wani miji tana maka dariya. Bai yi ba ai. Saboda haka ka duba in ka saka za ka iya haƙura. Kar ka sake ta kuma ka zo kana bin baya, da Allah da Allah ki dawo. Sannan in ka kai za ka haƙura, ita ɗin za ta haƙura, ita maka tausaya mata. Wani yana riƙe matarsa ne ba don yana son ta ba, yana tausaya mata ne don tana son shi. Idan kuma akwai ‘ya'ya tsakaninku, ‘ya'yan nan a ina za su zauna? Kar mu manta na suratul mujadala, in dammamtuhum ilayya ja'u wa in dammamtuhum ilayhi da'u. Idan kika tafi da ‘ya'yan za su ji yunwa, in aka bar wa uban za su jikkata ko za su bata, za su lalace. Ka tuna bakin ciki da wahala da za ka samu a wajen mata marasa imani in ka bar su da 'ya'yanka. Mata idan aka bar su da 'ya'yan da ba su suka haifa ba, yadda suke wulaƙanta su, suke gallaza musu, suna shiga tsakaninsu da ubansu. Yanzu ka yadda haka ya faru tsakaninka da 'ya'yanka, wata mata ta shiga? Ke kuma za ki yadda da kina neman ki fita a gidan mijin, ki bar 'ya'yanki wata ta gallaza musu, yara suna zo su ce mama ta yi mana kaza, mama bata ba mu abinci ba, mama ta haɗa mu da baba. Za ki yadda da wannan? To sai ka gama duba wa'annan, to za ka yi saki, ka tabbatar za ka yi saki. To shine yanzu za mu zo idan tallaqtumun nisaa. To in za ka yi saki shikenan, me ya kamata kai? Allah ya ce fatalliquhunna li'iddatihin, ku sake su suna fuskantar iddarsu a lokacin da sun san kansu gashi za su fara idda. Ka gama cewa za ka sake ta, eh, to ka zauna, kuna zaune har al'adanta ya zo ya ɗauke. Idan kuma ta haihu ne tana shayarwa, kana so ka sake ta, ka yi niyya, eh, to ka jira sai ta yaye ɗanta ɗin, ta fara al'ada, sannan ka sake ta. Ina fata an gane. To idan ka sake ta al'adanta ya zo ya tafi, yanzu ta tabbatar ba ta da ciki, al'adanta na zuwa, yanzu za ta yi idda da jinan naki. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Sai ta zauna jinan naki uku, sai ta fita daga idda. Matan da ake saka dama iri biyu ne, imma hamilun wa imma ha'ilun, ko mai ciki ko mara ciki. Ana cewa ba a sakin mace mai ciki, kuskure ne, ana saki. Ana sakin mace mai ciki. A mijina ya sake ni, da mun yi saki biyu, yanzu kuma saki na uku din ina da ciki tukun ya sake ni. Shin wannan yana ciki ne? Eh, yana ciki. Saboda haka A tabbata cewa al'adanta ya zo ya tafi, ba abin da ya shiga tsakani, sai a sake ta, sai ta yi jini ɗaya, biyu, uku, in ya ɗauke ta fita daga idda. To amma idan tana da ciki aka sake ta, to babu zancen jini, sai zancen haihuwa. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahu. Mata masu juna iddansu zai ƙare ne idan suka haifi abin da ke cikinsu. Idan kuma matar da ba ta yin idda fa, ba ta al'ada kenan, jini bai zuwa mata saboda tsufa ko saboda yaranta, ba saboda ta sha magani ba, ba saboda tana shayarwa ba. Idan aka sake ta tana shayarwa, muka ce sai jini ukun ya zo, ba za ta yi aiki da wata ba. Waɗanda za su yi aiki da wata mutum biyu ne: ƙarama ba ta fara al'ada ba, babba wacce ta daina yin al'ada. Allah ya ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum, za mu zo a gaba can. Waɗanda suka fidda tsammani daga al'ada, to iddan su shine wata 3. Haka waɗanda ba su fara ba, waɗanda suke da ciki haifan abin da ke cikin su, waɗanda babu ciki kuma al'ada na zuwa, to thalathata qur'in, al'ada uku. Alqur'u an fassara da jini, an fassara da tsarki, amma tsarkin muka ɗauka. To ana sakin mace ne a wannan lokaci. To ya idan mutum ya saki mace bayan tarewa, ta saku kuma ya iddanta? Haka idan ya sake ta tana da haila. Jumhurin malamai al'a'immal arba'a da sauran malamai da yawa sun tafi akan cewa idan mutum ya saki mace a cikin idda, amana a cikin haila, ta saku, ko a cikin jinin haihuwa ta saku, ko a cikin saduwa bayan al'ada ya ɗauke ba ta san halin kanta ba, ta saku. Me dalilin ku? Suka ce hadisin Abdullahi bin Umar. Su ma da suka ce bai zama saki ba, suka ce me dalilin ku? Su ma hadisin Abdullahi bin Umar. Hadisin Abdullahi bin Umar ya zo da ruwayoyi daban-daban. Akwai ruwaya da ta nuna shi Abdullahi bin Umar kansa an tambaye shi abin da ya faru, ya saki matarsa ne wato tana cikin jinin al'ada. Umar ya je ya gaya manzo sallallahu alaihi wasallam, gashi Abdullahi ya saki matarsa alhali tana al'ada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce murhu falyuraji'ha, ka umarce shi ya mayar da ita, ya riƙe ta har sai ta yi tsarki, al'adanta ya zo kuma ya tafi. Ba wannan jinin da take cikin ne in ya ɗauke za a sake ta ba, wannan ɗin ya ɗauke, wani jinin ya zo ya ɗauke, sai ya sake ta, sai ta fuskanci iddanta. To a nan Ibn Umar da ya yi sakin, wannan sakin an lissafa ko ba a lissafa ba? Nan ne muka ce jumhuri sun ce an tabbatar da shi. Ibn Umar an tambaye shi ya ce an tabbatar, sakin yana nan. Mun ce al'aimar arba sun tafi akan haka. Wannan shine fatawar Sheikh Al-Albani rahimahullah. Albani yake cewa saki cikin jini ana kirgawa, haka saki cikin bayan saduwa bayan tsarki ana ƙirga ce, amma mai shi yayi laifi. Amma al'allama Ibn Baz da Al-Uthaymin rahmatullahi alaihima, kafin su Ibn Taymiyyah Al-Harrani da Ibn Al-Qayyim sun tafi akan cewa ba a kirgawa. Ka gani magana ce babba daga manyan bakuna, mu sai mu sa ido muna kallo, mu sa kunne kuma muna sauraro. Abin da yasa aka ce sakin ana kirgawa, annabi ya ce murhu fal yuraji'ha. Muraja'a yana faruwa ne bayan an yi saki, na bayan ya faru. Saboda haka idan mutum zai yi saki ya tsaya ya tabbatar cewa al'ada ya zo ya ɗauke kafin ya yi saki. Kaga ko ni falsafa ta musulunci a nan, akwai nuna musulunci bayya son a yawan saki. Kaga wani abu ya faru, ranka ya ɓaci, aka ce to ka jira har al'adanta ya zo ya ɗauke. Ko misali In sati ɗaya bayan ɗauke al'adarta ne kuka yi rashin jituwan, ka zauna kwana 20 ko 25 ba wani abu da zai shiga tsakanin, ko ya shiga ko kar ya shiga dai, amma dai al'adan ya zo ya ɗauke tsakanin period na al'ada na nan ɗin ba kusantan juna. Yana ɗaukewa sannan aka ce ka yi ka sake ta, kai kuma yana ɗaukewa kana so sa ƙeya. Ha? Ka ce to bari dai in ba ko na gaban ma, bari dai ko nan gaba in ta sake yi. In wani ma in ya gaya mata zai sake ta ɗin, mai gida fa al'ada na ya zo ya tafi. To na sani yayi, ba sai kin gaya mun ba. To in zai sake ta a wannan halin ne tukun zai saka. In za a yi saki fa ɗan uwa ba sai an yi faɗa ba, a cikin ruwan sanyi za a yi. Na taɓa faɗan wani wanda malaminmu ya gaya mana ko, wanda matarsa ta fitine shi, sai ka sake ni, sai ka sake ni. Ya dinga ba ta haƙuri, da Allah ki haƙuri, in na sake ki fa ba zan rayu ba, kaza kaza. Da kyar ya shawo kanta. Aka waye gari da safe ta tashi tana shara, ta manta ma an yi zancen wannan. Tana sharan gida sai leka ta window, wani yake? Baban wani, aini ne. Suwana, ke baki san an sake ki ba ne? Sai ta jefar da shi amma a wannan din tsintsiyar, ta kasa shara. Kaga an yi aukar da sakin a lokacin da bata yi tsammani ba, ya fi mata zafi. To ka bi lokacin da ana haya-haya sakewa, ko ka kawo wani nama kun ci, an ci abinci ko an yi menene, shikenan, wacce da Allah ana da magana, mai gida lafiya, ta guje, wallahi kin san akwai lokacin da kika nemi saki ɗin nan ba? To dama wancan lokacin Allah bai kawo ba, yau ne lokacin sakin ki yayi, saboda haka gashi ga takardar saki, a gaida iyaye, ga wannan naira 20,000 kuma a je a ɗan yi cefane da shi. A wannan har ta mutu ba za ta manta da kai ba. Kuma in za ka yi saki, ka zama jarumi. In ba za ka zama jarumi ba, kar ka yi saki. In ka yi saki, wallahi ko inda za ka shiga ɗaki ka yi kukan sakin don baƙin ciki, to kar ka yadda ka yi saki yanzu ka ce za ka mai da ita cikin kwana 3. Kowa yana baka da Allah ku yi haƙuri. A ka yi haƙuri ba, eh na sani, ai ni ne nake zaune da ta, ku yi haƙuri. Ai dalili ne yasa da ban sake ta ba, ku yi haƙuri. Ta bi nan, ta faɗa nan, ta tashi nan, ta yi nan, ta yi nan, ta kira wayan ka ki ɗauka, ta yi text ɗin ka ki ansawa. A ce maka yaron ka ba da lafiya, za a kai shi asibiti, rashin lafiyar dole ka tura kuɗi. Can tukun sai ka dawo, dawowa kuma na dattako. Na ji kina so ki dawo, amma bisa wani sharaɗi, abin nan da ya faru ba zai faru ba nan gaba. Kaga sai a lissafa a gyara barnan, sai a buɗe sabon chapter. Amma ta yi maka, ta yi maka, ka fusata, ka sake ta, kuma kai ne yanzu kana cewa wallahi ma shugaba, wallahi ai ɗazu ne na saki ba. Malam zai ce ayya, ko za mu je biko, wallahi kuwa kaga wa sulhu khair. A'a. To shi yasa mace mata ana sakin su, ana dawo da su, ba su daina abin da suke ba, a sake sakin har sakin ya kare. Ka zama kana da tactics, kana da wato hanyoyi, aslub da zaka bi, zaka kare mutuncinka, ka kare mutuncin aurenka. Wa talliquhunna li'iddatihin, ku sake su suna fuskantar iddarsu. Wannan shine saki wadda sunna ta tabbatar. Sakin sunna shine a saki mace tana fuskantar iddanta bayan al'ada ya ɗauke. Talaqus sunna kenan. Akwai talaqul bid'a, ita ce saki wato cikin idda, ko saki bayan saduwa, ko kuma saki fiye da ɗaya. Allah ya ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku a cikin abin da ya shafi saki da idda har da sauran abubuwa. La tukhrijuhunna min buyutihinna, da dai kada ku fidda matanku a cikin gidaddajinsu, ma'ana a ɗakunan da suke. Kada don ka sake ta ka ce sai ta bar gidan. Kaga wannan ma wata al'ada ce mummuna da muke ciki.
Mutum yana sakan mata, akwai wanda ma suke sakan matar ba ta gari ko ba ta gidan, sai ya loda mata kaya a mota ya aika. Kuskure ne. Mace ka sake ta, ta zauna a gidan, ta zauna a ɗaki, kuma igiyar sakin ne aka tsinka, amma komai yana nan, cefaninta, cinta da shanta, lafiyanta, wurin zaman, duk yana kanka. Ba ta fita ba ma sai ta nemi izini, domin in ka mutu za ta ci gadonka, in ta mutu za ka ci gadonta a halin saki raja'iyya. Saboda haka kada a yi wasa da saki. Kuskure ne kuma jahilci ne a ce mutum ya saki matarsa, iyaye su zo su ce, "Maiya kin zauna, me me kaza kaza." Wannan kuskure ne. Allah ne ya ce gashi nan, "Wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihin." Kada ku fidda su daga gidajen. Inda ta zauna ka sake ta, ta zauna a ciki. Allah ya ce, "Wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina." Hakan nan su matan ma kar su fita don karan kansu. Ko kar ku fidda su, su kada su fita. Sai yaushe za su fita ko a fidda su? Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai in sun zo da wata alfasha bayyananniya. Malamai sun fassara alfasha ɗin nan da sigogi da yawa. Idan ta kawo rigima cikin gida, ta nuna tunda an sake ta, misali a ce kana da mata fiye da ɗaya, tunda an sake ta sai ta tsangwami wannan, ta tsokani wannan faɗa, ta tsangwami wancan, ta yi faɗa da makota, ta yi wasu hayaniya dai ta ɓata ma suna. Wannan ma nau'i ne na alfasha. Ko kuma zagi, ta dinga zagin kowa, ko kuma ta dinga sa maka gobara a gida. Ai mata, mace wai don ba ta son ka sai ta kona ma gida, ko kuma ta sa maka guba, ko ta salwantar maka da dukiya. Wannan duka ayyuka ne na shaidan. To yana daga cikin alfasha idan ta nemi alaka da wasu mazaje. Ta fara kawo wani wai, ai wannan shi ma na? Ta hanyoyi da yawa. A wannan cousin din zai kawo, course mate din zai zo, a wane ne? Kawai sai ka dinga ganin strange people are coming to your house. Wannan ya zo, wannan, wai wannan kawuna ne, wai wannan, ai wannan course ɗinmu ne ɗaya a makaranta. Ya zo ya sauke ta, wani ya zo ya ɗauke ta. A'a, kai, to ai ba zan iya da wannan ba. Ki je gidanku, gaban iyayenki, ki je ki yi musu a can. Wannan daidai ne. Amma a ta kare mutuncinta, haramun ne ka fidda ita a gida. To idan matar da ka sake ta, Allah ya ce haramun ne ka fidda ita a gidan, ina waɗanda suke jan matansu su jefar da su a waje su kulle ƙofa, alhali ba su sake su ba? Wani duka zai yi wa matarsa, ya ja ta, ya tura ta waje kamar jaki da jaka. Ina dattakonka? Ina zamanka namiji? Ina hankalin da Allah ya baka? Allah ya ce, "Wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina." In sun zo da wata alfasha bayyananniya, to a wannan lokacin ya halatta a fidda su daga gida. Sai Allah ya ce, "Wa tilka hududullah." Wa'annan fa iyakokin Allah ne. Hudud jam'u ne na hadda. Iyakoki na Allah bai halatta ku tsallaka su. Ma'ana, hukunce-hukunce ne da Allah ya hukunta. In za ku saki mata, su fuskanci idda, ku ƙirga iddan kuma. Za a ƙirga idda ne da jinannaki ga waɗanda jininsu na zuwa. Kuma jini na zuwa, wasu mata fa wata ɗaya da rabi sun gama idda. Duk sati biyu suna al'ada. Haka Allah ya yi su. To wata ɗaya da rabi al'adansu ya ƙare. Amma yawancin mata al'adansu yana wata kwana 25 ko kwana 30. Wasu mata kuma suna wata 6 kafin su yi al'ada ɗaya. Kenan sai ta yi shekara ɗaya da rabi kafin iddanta ya ƙare. Kamar yadda muka ce, wacce take shayarwa an sake ta, ba ta yi idda da watanni ba, sai dai ta zauna al'adan ya zo, don saboda arid ne ya sa al'adan bai zo ba. A lura da wannan. Amma yanzu ana sakan mace, ko tana al'adan fa, ba ta kula da al'adan, sai ta ce wata 3.
Misali a ce ma kwana 40 take yi a al'ada, kaga wata 4 ne, amma in ta yi wata 3 ta ce ta gama idda. To wata ana amfani da shi ga wadda ba ta yin al'ada kwata-kwata, kuma ana amfani da watan musulunci. Yau muna ranar 16 ko ga watan Ramadan. To idan aka sake ki 16 ga watan Ramadan, to 16 ga Shawwal wata ɗaya, 16 ga Zulqa'da wata 2, 16 ga Zulhijja wata 3, shikenan idda ya kare ga wacce ba ta yin al'ada. Allah ya ce wa'annan iyakoki ne da Allah iyakanta. Wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya wuce iyakar Allah, ya ta'adda ya tsallaka ya wuce, faqad zalama nafsa, lalle ya zalunci kansa. In ka tsallaka ka zalunci kanka, ka arrada kanka ga sabon Allah. Sai Allah ya ce la tadri, ya kai dan adam baka sani ba fa, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Mai yiwa Allah madaukake zai sabantar da wani lamari bayan wannan. Bayan ka sake ta, abubuwa za su canzu. Mai yiwa tana da wani abin da take yi, ta ɗauka ba ka iya sakinta ba, musamman matan da suke zuwa gun bokaye. Kai bokaye, Allah ka shiga tsakaninmu, Allah ka fallashe su, Allah kar ka haɗa mu da masu zuwa gun bokaye. Wai mace don ta mallaki mijinta, wai za a bata laya, wai ta sa a ƙarƙashin harshenta, wai a lokacin da zai sadu da ita, kuma ta dinga hura shi, wai don ta mallake shi. To Allah ya ce la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika, baka sani ba Allah zai sabanta da wani lamari. Bayan ka sake ta, zaka gane cewa ashe ba ita ce da laifi ba, kaga zaka yi nadama. Bayan ka sake ta kuma ka tausaya mata yadda kaga tana wahala. Bayan ka sake ta kaga ta faɗa manyan mutane sun yi ma magana wadda kana jin nauyin mutanen nan ka saba musu. Ko ita din ne bayan ta ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba din, da ka sake ta ta ga ka canza, sai ta tausaya maka, ashe wannan yana so na haka, bari in dawo masa. To kaga la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, baka sani ba ko Allah zai sabantar da wani lamari. To idan ka sake ta tana ɗakinta, kayan ɗakinta, jerenta, komai yana nan tsaf, kicin yana nan tsaf, tana cikin iddanta wata ɗaya da rabi, wata 2, ko jini ɗaya da rabi, ko jini 2, kuka gane cewa ya kamata a koma a zauna a jaddada rayuwa. Kaga kawai dai abin da ake neman ku, ku kawo shaida. Yadda ake so a lokacin saki a shaida, haka lokacin raji'a a shaida. Shikenan, da Allah na ce wace ranar na sake ta ba, eh to yanzu mun shirya na dawo da ita. Shikenan, ba wanda ya shiga ba wanda ya fita. Amma an yi saki buzu buzu buzu, an kawo fikop da rana, yayu ko kanne na matar kuma sun zo a fusace, sun zo mutanen gidan ma ba a yi musu sallama ba, gaggarab gaggarab gaggarab, wani randan ma da ruwa, garin neman cirewa randan ma ya fashe a zube, kamar an zo yakin Badar. Sai ka ce Badar ne ya taso. Mutane anguwa kuma akwai irin makiya dama, ko aina akwai makiyanka, kai baka sani ba. Ko don makiyanka kar su ji daɗi ma ba haka daina saki ba. Ka sai aha wannan ai mun sani dama baya zama da mata ai. Suna jin daɗi ka yi saki, ina zafin yau ɗin ai dole sai ya saka. Kaga an ji daɗi, shamatatul ada. Kowa ya gani an saki mata, la wani an saki wacce, an saki wacce, gari duk ya bazu. Bayan sati biyu wata ɗaya kuma da yamma kuma fikop ya zo ya tsaya da kaya kakarab. Kuma waɗanda da suka yi faɗan cire randuna ɗin nan, jiki duk a mace, cire cire cire, a shiga a fita, a shiga a fita, jiki ya yi sanyi. Kaga wannan rashin kiyaye wannan kitsa na aya, la tadri la Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Saboda haka idan zaka saki mace ba sai ka zage zage ta ba, ba sai ka zage iyayenta ba, ba sai ka ƙwace mata kaya ba. Haka kuma ɓangaren mata, aka sake mu yarku ba sai kun yi faɗa ba, a rabu lafiya. Mai yiwa Allah zai jaddada wani abu. An samu matar da ta ɗaga makami za ta soki mijinta, an zo an raba auren, amma ƙarshe an mai da auren kuma an zauna. Wanne ne bai faru ba?
Allah ya sa mu gane. Na'am.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف، فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah madaukakin sarki ya ce fa'iza balagna ajalahunna, idan ajalinsu, wato matan suka cimma ajalinsu, ma'ana ajali na iddansu, ana nufin iddansu idan ya kare, amma anan ba karen wa ke nufi ba. Idan qarabna inqida'a iddatihinna, idan sun kusa su gama idda, jini ɗaya ya zo, na biyu ya zo da rabi, kaga an kusa, ko kuma ta shiga na ukun. Wannan magana yana buƙatar lokaci, kuma lokaci yayi gaskiya, kar mu shiga haƙƙin ayoyin, mu takaita anan. Allah ya sa albarka cikin abin da muka samu, Allah ya gafarta mana, Allah ya dinga fallasan barayin waya. Sun zo, wani ya zo ya sace wayoyi a nan masallaci jiya, amma ya shiga hannu. Ba muna addu'a ba, Allah zai ansa. Sauran ma Allah ya fallashe su. Assalamu alaikum warahmatullahi.